A yanzu hakan nan ma da yadda ka ga wajen, ba mu muke rushe wannan wurin ba, su suke rushe kayansu da kansu. To kowa da kowa da ke wajen nan babu wanda ba a biya shi ba. A halin yanzu ɗan kwangila ma ya shigo site saboda an riga an bashi kuɗaɗen shi na mobilization, wanda kuma gaskiya muna tsammanin in Allah yadda wannan kan aikin hanya sai dai wani kuma ba shi ba. Don wannan kan in Allah da an cinye in Allah yadda. Alhamdulillah, lallai akwai abin da dama muka saba. Duk inda aikin hanya ko kuma wani aiki na gwamnati ya shafi kan dukiyoyin mutane, gwamnati ta shirya, akwai template na gwamnati shiryayye wanda dama can akan biya compensation, wato diya. In ka ji an ce diya, ba wai ana zuwa ne don a sayi kayanka da kuɗinta ba. Diya ana zuwa ne a biya ka kwatankwacin hakkinka da gwamnati ta amince akan wannan dukiya taka. To alhamdulillahi, wannan mun je an yi bisa umarni mai girma gwamna, an ɗauki dukkan measurement ta ƙarƙashin jagorancin chairman na compensation committee na Bauchi State, shine Ciroman Bauchi, Alhaji Nuruwa da Mujimba. To an ɗauki wannan compensation wanda kuma an gama biyan duk wannan kuɗi ga dukkan waɗanda abin ta shafa ranar Laraba, na ganin Laraban nan sati na biyu kenan yanzu haka. Alhamis muka biya, sati biyu kenan yanzu da ya wuce. Insha Allahu, notice da kuma aka ba da, an ba da notice ma dukkan wanda tashi da tun watan 11 da aka ɗauki measurement na wajen. An ba da kowa notice na barin inda yake upon lokacin da aka biya shi dukiyarsa. Da kuma Allah da yin shi an riga an biya kowa dukiyarsa, abin da aka taɓa na dukiyarsa ranar Alhamis da ta wuce. To insha Allahu, a yanzu hakan nan ma da yadda ka ga wajen, ba mu muke rushe wannan wurin ba, su suke rushe kayansu da kansu. Saboda umarnin mai girma gwamna da ya ce baya buƙatan komi na wajen. In kwanon rufi suke buƙata, idan ƙofofi, duk abin da suke buƙata wajen su su cire shi dai su ba shi filin. To kaga wannan wani nurun ala nurun kenan ji Larabawa, saboda an baka kuɗi an baka kaya kenan. Dukka a yanzu haka su suke rushe ginin su da kansu bayan sun cire rufin su, yanzu suna rushe gini suna cire rodi da kansu. Babu aiki ɗaya da mu muka yi a wurin banda ba da police security domin kada wani ya cutas da wani a wurin, ko kuma kada wani rashin arziki ya faru. To shine muka kirawo 'yan sanda muka ce su taimaka mana zo saka musu ido domin kada a kuma je ga irin wannan ya zama mob action a kuma cutas da wani dukiya na gwamnati a wurin. Alhamdulillah, gidan mai na Owendo Wunti shi ma an biya shi kuɗin shi. Amma a lokacin da aka yi awo na farko na wannan compensation, kuɗin diya kenan, mun kai wa mai girma gwamna takarda yadda report ɗinmu yake na compensation. Da aka kai masa takarda ya gani, ya kalle ni ya ce min, "To tsakaninka da Allah, in na baka wannan kuɗin zaka iya gina mun wancan?" Na ce masa, "Excellency, ba zai ginu ba, don dama ba sayan wajen muke yi ba." Sai ce to gaskiya shi he want to be fair to people, a je a ninka musu abin da aka ba su. Wannan diya ya shafi kowa da kowa da ke wajen, daga mai shago zuwa ɗan haya, kai har zuwa ɗan share guri zauna. In na ce ɗan share guri zauna, ina nufin mutumin da bai da shago a wurin, ya zo ne ya ɗan samu space, ya ɗan saka interlock ɗin shi ko kuma wani concrete pavement ɗin shi, ya ɗora container a kai. Duk wanda yake wannan wuri ya samu kwatankwacin aikin da ya yi, kuma an ce masa ɗauki kayansa ya tafi. Mita 642.